نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin musulunci, tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Malam, a madadin masu sauraro mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سجد سجوده من شاهد شهود.
To insha Allah, cikin ɗorawa da kawo muku bayanai a dangane da yadda ya kamata rayuwar mutum musulmi ta kasance dare da rana. Bayan da shirinmu da ya gabata malam ya gabatar mana da irin ladubban da ya kamata mutum ya kiyaye yayin kwantawa bacci. Yau kuma insha Allah malam zai mana bayani a game da yadda ya kamata mutum ya yi in ya farka, kamar ladubban shiga ban ɗaki da makamantansu. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Musulmi rayuwarsa gaba ɗaya addininsa ce, addininsa gaba ɗaya rayuwarsa ne. Don haka yadda muka yi bayani akan abin da mutum ya kamata ya kiyaye a lokacin bacci, to bayan mutum ya farka daga bacci ya bi waɗancan laduba a hankali yana ɗabbaƙa su, kuma iyaye suna kula da ‘ya'yansu in sun ga kure a wajen bacci ko wajen kwanciya ko abin da ya kamata a yi, suna gyara ma yara. To wannan zai sa mutum ya tashi da wannan tarbiyya kyakkyawa wacce za ta inganta masa yanayin baccinsa da yanayin farkawansa. Ya kwanta da sunan Allah da zikiri, ya farka da sunan Allah da zikiri, kuma ya yi bacci akan ƙa'ida, kuma an kiyaye abubuwa da za su iya haddasa gobara ko su haddasa firgici ko tsoro ko razani dangane ga yanayin kwanciya. To idan mutum ya farka, an san babban abin da yake fara yi shine ya je ban ɗaki in yana da wata buƙata ya biya. Zai bayan gida ne ko zai yi bawali ko zai kama ruwa ko zai yi wanka. To shi kansa wannan ban ɗakin yana da ƙa'idodi da ladubba kusan 22 da aka tsarawa musulmi a musulunce wanda ya kamata ya kiyaye.
Na'am.
Shin wannan ban ɗaki fili ne ko a cikin ɗaki ne ko a cikin gida ne ko a waje ne? Duk dai wani abu da ya shafi waɗannan abubuwa guda uku na wato yin bayan gida ko bawali ko wanka, to waɗannan abubuwa duk sai an kiyaye su.
Na'am.
Abu na farko daga cikin waɗannan ladubba shine mutum kada ya ɗauki wani abu da yake da sunan Allah. Da yake yanzu ana yin Alkur'ani wanda yake an soke rubutun, wanda mutum zai iya sa shi a jihu ko ya sa shi a cikin rigarsa, ko kuma wani shashi na wasu surori ko ayoyi mutum yana son yawan karanta su, shi ma ana rubuta su a cikin yadda mutum zai iya ɗauka ya sa a jikinsa.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwa, ko ka ga wani abin na zoben mutum an rubuta Allahu ko Allahu Akbar ko Muhammad Rasulullah ko La ilaha illallah. To irin waɗannan abubuwa mutum ya kiyaye su, saboda tsoron da ake ji kada najasa ta shafi wannan abu ko ya suɓuce ya faɗa cikin wajen najasa ɗin.
Na'am.
To duk waɗannan abubuwan ne yasa aka yi faɗan ladabi na farko shine mutum ya yi la'akari da duk wani abu da yake da sunan Allah a jikinsa. To amma kan samu kamar waya, kaga akwai Alƙur'ani a cikin wayan mutum na rubutu da kuma na karatu. To kuma gashi wata rana shiga ban ɗakin yakan samu mutum a wani guri da ba zai iya ajiye wayarsa a waje ya shiga ba, ko ba zai iya samun wanda zai bashi ya riƙe masa wayarsa ba ya shiga.
Na'am.
To irin wannan malamai sun ce ita waya sai an kunna ta sannan karatun yake bayyana. Ma'ana shi kansa karatun bayan an kunna wayar sai an je gurin da karatun yake an buɗo fayil ɗin an danna sannan ne zai kama karatu. Haka shi ma Alƙur'anin da yake rubutacce shi ma abu ne da in an riga an kashe wayar ko in an kashe ɓangaren da yake ba za a gan shi ba sai in an kunna. To duk irin waɗannan malamai sun ɗauke shi a matsayin kamar ƙwaƙwalwa ne ta ɗan adam.
Kamar yadda Alƙur'ani, kaga mutum zai iya haddace Ƙur'ani izu 60 a kansa.
Kuma ya shiga ban
Kuma ya shiga ban ɗaki da shi. Ai kaga sai ya karanta tukunna, ba za a ce ai alaraman nan tun da ya haddace Qur'ani izu 60 ya daina shiga ban ɗaki ba. To kaga haka zai ta rayuwarsa da wannan hadda, amma ba zai ga zai iya rubutawa, zai iya karantawa. To amma sai in ya rubuta din aka hana alban ɗaki ko ya karanta a ban ɗakin. Amma zai iya wato haddacewa kuma ya shiga cikin ban ɗaki da wannan haddar tasa. To shi ma haka ne, duk abin da ka san a cikin waya yake, kawai sai a ƙoƙari a kashe ɓangaren ko a kashe wayar sai an fito daga banɗaki. Sannan abu na biyu, ana so mutum idan zai shiga banɗaki ko zai biya buƙatarsa ya yi nisa daga inda mutane za su gan shi. Wani za ka ga cewa ko da a irin banɗaki ne na cikin ɗaki, sai ka ga mutum yana wanka ko yana tutu ko yana bayan gida, amma jama'a suna jiyo motsin me yake ciki, saboda akwai wasu a rumfa kuma ɗakin ba a yi masa ƙyaure mai ƙarfi ko mai kyau ko ingantacce wanda zai rufe ba a jin me yake faruwa a cikin banɗakin ba. Wani har irin ma ƙarar da fitar bawalinsa yake ko fitar bayan gidansa yake ana ji, wani haɗoyin ma da warin da yake fita da zarnin fitsarin ana jiyowa. To kaga wannan bai kamata ba. Addinin Musulunci ya koya mana tarbiyya ta yadda duk wani abu da zai jawo kyama ko ya jawo zarni ko ya jawo wari ko ɗoyi ko waye, duk waɗannan abubuwa a nisanta su daga ganin mutane da idansu, don ka ajiyo warinsa ko ajiyo sautin abin da yake fita. Jabir ya rawaito mana, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana iza arada albaraza in talaka hatta la yarahu ahadun. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya je biyan bukatarsa, to yakan tafi da nisa ta yadda babu wanda zai gano shi ko ya hango shi. To kaga wannan tarbiyya ce mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koya mana. Na uku, akwai abin da aka koya wa mutum ya faɗa a lokacin da zai shiga banɗaki. Ko bakin kango ne zaka je ka kama ruwa, ko ina ne dai ka yi addu'a. Ba rashin wayewa ba ne dan banɗaki yana cikin ɗaki ko yana kusa da gadona a ce zan je gurin ba zan yi addu'a ba. Shi duk inda najasa take, komai irin wankewar da ake, mutukan nan ne ake ɗora najasa take tsiyayewa. Tunda yanzu an zo da wani banɗaki ta yadda zaka ga zaka yi bayan gidanka a nan, amma zai fita ya tafi can wani guri a kora ruwa ya tafi a zuba kayan ƙanshi a gurin. To duk da haka sai an yi wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Bismillah, wannan zaman kanta take, ta zo a hadisi. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ko da wannan mutum ya tsaya, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Min al-khubuthi wal khaba'ith. Al-khubuthi wal khaba'ith, dama daga jin sunan kasan wata ƙazanta ce da datti da wani sharri na shedanu da aljanu waɗanda suke tarewa a cikin banɗaki, wanda su sha'awar su ɗan waruwarin nan da ɗan ɗoyi-ɗoyin nan da zarni-zarnin nan na fitsari. Shi yasa kaga in gida babu tsafta ana barin banɗaki da zarni, ana barinsa da wari, ana barinsa da samami da ɗoyi, kaga ana ta ƙyanƙyashe ƙyanƙyasai kala-kala a ciki. To kaga wannan an ba wa shaidanu dama su zo su yi dandazo su taru a wannan guri, domin an musu yadda kake son jin ƙanshin turare, su ma haka suke son sha'awar jin wari da kuma. To a nan ne in mutum ya shigo ban ɗakin kuma ga al'aurarsa a waje, to su kuma ya samu damar da za su cutar da shi. Wata ran suna ɗaukan abin a matsayin soyayya ne, sai su shiga jikin mutum ko su dinga wahalar da shi. To kaga maganin su, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan a koya ma yara sosai, musamman ƙananan yara waɗanda zaka ga wasu ba ma akan fo ake ɗora su ba, suna shiga ban ɗaki. To uwa ta dinga maimaita wannan har yara su iya. In yaro ma ya shiga ban ɗaki bai yi ba, a fito da shi, in ba matsuwa ya ba a koya masa, ko a riƙe shi a bakin ban ɗaki a tsaye da shi sai yayi an ji. Duk wannan haƙurin da za a yi ta yi, a yi ta maimaitawa shekara 1, 2, 3, har zai zame mutum jiki, ko ya girma sai kaga ya ci gaba da yi don an koya masa a gida. Sannan idan abu na huɗu, idan mutum abin da zai yi na biyan buƙatarsa ɗin nan a fili ne, ba irin abin ɗaki ba ne, ko akan hanya ne can wani guri, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malaisanci mala'anta guda uku. Mala'anta uku shine inda zaka je kai bayan gida akan hanya, ko a gindin bishiya, ko akan wani guri da jama'a suke zama suke shan inuwa.
Mutum ya je bayan gida a nan. To Allah an ci wanda ya haka, kuma hakan ashe kenan kaga tsaftace gari da tsaftace guri da nisantar yin bayan gida ko bawali akan hanya ko yin zindir da zaka ga wasu mutane akan hanya bakin teku ko bakin kogi sun buɗe zindir suna yin wanka, wannan ya kamata a tsawatar musu kuma a yi doka da za ta hana irin wannan.
Gaskiya ne.
Da yin fitsari akan hanya ko a gindin guraren da basu dace ba, da yin bayan gida ko ina, domin ta hanyar bayan gida da bawali ba irin cutar da ba za ta yaɗu a cikin al'umma ba, da tofar da majina a ko ina, da tofar da miyau, wanda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga an tofa majina a wani masallaci, yasa a kankare ta, yace tofa majina a nan babban kuskure ne, abin da zai jawo a yafe maka shine ka zo ka goge ta ko ka binne ta a cikin ƙasa, kai mata rami, kai mata kabari ita wannan majinar taka, don ba a san me take ɗauke da shi ba. Don kaga cikin hanyoyin da ake duba lafiyar mutum, wani akan ce ya yo kaki ya taho da shi asibiti. Duk abin da zaka ji an ce ka kawo asibiti a duba ko za a ga wani abu a ciki, to ya nuna wannan abin shi ma yana iya yaɗa cuta.
Haka ne.
Bawali kaga ana kai shi, ana kai bayan gida, ana kai jini, ana kai majina da sauran irin waɗannan abubuwa da duk musulunci ya ce kada a dinga yin su, ko ana zubar da su, ko ana tofar da su, ko ana ajiye su a inda bai dace ba. Yin hakan ma bayan la'anta da mutum zai ja jama'a su ta la'antarsa, kuma ya saba wa shari'ar Allah. To abu na huɗu shine mutum ya saki tufansa ta zamo dab da ƙasa har ta yadda wani ba zai hango al'aurarsa ba. Wani za ga musamman masu sa ƙananan kaya, idan mutum abu ya kama shi zai shiga wani guri yayi, sai kaga cewa ya buɗe ƙasansa ana hango al'aurarsa, ko ana hango tsiraicinsa, ko ana hango yanayin wato halittarsa. Wannan ya kamata a kiyaye. Domin ya zo hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza arada hajatan la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai je ya biya bukatarsa baya daga tufansa sama har sai ya sake ta tayi dab da ƙasa domin ta suturce shi ta yadda wani ba zai hango shi ba ko ya hango bayansa ba. Abu na biyar, fuskantar alƙibla da ba ta baya. Wannan mas'ala ta tabbata hadisin Abu Ayyub al-Ansari wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun je za ku yi bayan gida, kada ku fuskanci alƙibla, kada kuma ku bawa alƙibla baya ta hanyar yin bawali ko bayan gida, sai dai ku kalli yamma ko ku kalli mahudar rana, saboda a Madina suke. Su Madina kudu da arewa nan ne wato alƙiblarsu da bayanta. Sai Malam Abu Ayyub al-Ansari Allah ya ƙara masa yarda ke ba mu labari yace sai muka zo ƙasar Sham, sai muka samu sun gina masai masai ɗinsu, wato shaddarsu tana kallon alƙibla. Idan ka zauna to alƙibla za ka kalla. Da haka sai mu karkace ga barin alƙiblar, sai mu nemi gafara Allah ta yadda ya zama cewa ba yadda za mu iya kaucewa alƙiblar baki ɗaya, an riga an gina masai tana kallon alƙibla. To kaga ashe kenan injiniyoyi masu yi mana gini ya kamata su kiyaye wannan. Duk da wasu malamanmu suna ga in a cikin gini ne babu laifi dan an kalli alƙibla domin katanga ta kare. To ita alƙibla ai katanga kawai ba ta kare ta. Alƙibla alƙibla ce. Kuma ko za ka yi sallah a cikin gini ɗin da ainihin za ka kalla. Ba za ka ce katanga ta kare min alƙibla bari na fita waje ne sallah ba. A cikin ɗaki, ƙuryar ɗaki ma ana sallah kuma a kalli gabas, kuma an san wannan katanga ba ta yi wa mutum shamaki ga kallon alƙibla ba. Don haka malaman da suke ganin in a cikin gini ne ba komai suna kafa hujja ne da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da yake cewa na hau kan ɗakin ‘yar uwata Hafsa, sai na hango Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsugunne yana biyan buƙatarsa, yana kallon Sham, ya bawa alƙibla baya. To da haka sai malamai suka ce to kaga kenan hadisin Abu Ayyub al-Ansari za mu ɗauke shi akan ya game gida da waje, shi kuma hadisin Abdullahi dan Umar Yana nuna in a cikin gida ne za a iya ba wa alƙibla baya, amma ba za a kalle ta ba. Domin shi ma annabin ba ca aka yi sallallahu alaihi wasallama ya kalli alƙibla ba, ca aka yi ya ba ta baya. To ta yaya kuma wani zai zo zai ce tunda an ba ta baya kuma za a iya ba ta gaba? Ba ta baya daban kuma ba ta gaba daban. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya masa sauƙin wasu abubuwa da dama da mu ba a yi mana ba ta wannan ɓangaren. To kaga kenan abin da ya kamata mu kiyaye wannan, cewa ko da a cikin ɗakin ne an so mutum kada ya kalli alƙibla, sai dai idan an riga an gina ban ɗakin a haka, to ba yadda mutum zai yi sai ya kalla ɗin kuma ya nemi gafaran Allah, kamar yadda Abu Ayyub al-Ansari ya ce suna yi a zaman su a ƙasar Sham.
Na'am.
Sannan abu na shida, kamar yadda muka faɗa, mutum ya nisanci hanyar da mutane suke bi da inuwar da suke zaune da wajen ruwa. Gindin teku ne, gindin tafki ne, gindin rijiya ne, gindin famfo ne, tsakiyar hanya. To duk wannan mutum ya nisanci wato yin bayan gida ko yin bawali ko tofa majina ko kaki a gurin ana zubarwa ko zubar da shara da sauran abubuwa da suke ɓata wa mutane wato rayuwarsu su kawo ƙazanta. Kuma kullum in mun karanta littafi na shari'a wajen tsarki za mu ga ana maganan tsarki uku: tsarkin guri da tsarkin tufafi da kuma tsarkin jiki. To gurin nan fa ba sai gidanka ba, ko ina da ko ina ya kamata a tsaftace shi, a tsarkake shi, ya zama cewa mutane suna cikin tsafta ta addini. Hadisin Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku nisanci mala'anta guda biyu. Sai sahabbai suka ce ina ne gurin la'ana guda biyu? Sai ce wanda yake yin bayan gida akan hanyar mutane ko inuwarsu. A hadisin Mu'azu kuma yake cewa ku nisanci mala'anta guda uku, mai yin bayan gida a wajen da mutane suke shan ruwa, da tsakiyar hanya da kuma inuwa. A nisanci lalata waɗannan gurare. Abu na bakwai, mutum ya nemi guri wanda yake mai taushi, sannan kuma wanda yake mai ƙasa-ƙasa, shi yana sama gurin yana ƙasa. Saboda wata rana mutum yana bawali zaka ga yana dawowa yana jiƙa shi. Musamman yanzu da ake yin siminti ko a yi tayil a banɗaki. Idan mutum bai lura ba, lokacin da yake yin fitsari, fitsarin yana fita da ƙarfi yana dukan wannan tayil, to zai dinga taratsatsi. Sai kaga ya dawo ya ɓata mutum jiki ko ya ɓata mai riga ko ya ɓata masa fuska. To kaga a daidai wannan lokaci mutum zai fito ya zo ya sallah da najasa a jikinsa.
Na'am.
Wanda wannan shine dalilin da ya tabbata hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani kabari guda biyu, sai ce lalle waɗanda suke kwance a wannan kabarin ana yi musu azaba, amma ba ana yi musu azaba ba ne akan wani babban lamari a ganinsu. Ɗayansu ya kasance baya tsarkaka daga fitsari, wato kaga yayi kama da irin wannan wanda zai zo ya zauna ya fitsari, duk ya ɓata rigarsa ko ya ɓata jikinsa ko ya masa taratsatsi ko ya masa feshi ya ɓaɓɓata shi. Yace ɗayan kuma yana yawo da annamimanci, gulma, ɓata tsakanin jama'a, ɗauki maganar wancan kai ma wancan ka ɓata tsakaninsu, to wani ɗabi'arsa kenan.
Na'am.
Sana abu na takwas, ba a son mutum ya dinga hira daga banɗaki. Banɗaki ba guri ne na hira ko na maganganu ba, amma yanzu saboda wayewa da ci gaba har rediyo da talabijin ake yi a cikin banɗaki. Ta yadda mutum yana wanka zai buɗe FM yana ji ɗan kaɗe-kaɗe yana rawa, ko kuma yana waƙar ko yana surutu ko ana hira ko har da ma wajen buga waya a cikin wani banɗakin, ta yadda za a yi ko intercall ne ko kuma dai waya ce za a bugo mutum yana hira kuma yana bayan gida. To duk waɗannan ba tarbiyya ba ce mai kyau.
Na'am.
Abin da ake so magana a banɗaki sai in ta zama dole, kamar buƙata ce ta ayita. To wannan sai mutum ya yi, kamar yadda ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wanka sai ga Ummu Hani'in ta zo sakamakon wani mutum da ya nemi mafakar siyasa ya shiga ɗakinta, kuma yana cikin waɗanda suka aikata laifin da ya kamata a ci an ɗauki mataki a kansu. Da Sayyidina Ali ya gan shi zo ya tsara bakin ƙofa, ta ce ba abin da za ka yi masa domin ya shigo ɗakina yana neman mafaka. Saboda haka ya ce ki je ki tambayo Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya yarda da mafakarki sai a ƙyale shi.
To da ta zo sai ta tara Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wanka a wannan lokaci. Sai ya ji motsinta ya ce, wace ce? Ta ce Ummu Hani'in ce, na zo ne akan maganar wane wane da sauransu. Sai manzo Allah ce, kada ajarna man ajarti ya Ummu Hani'in. Ita Ummu Hani'in ɗin nan yaya ce ga Sayyidina Ali, yar Abu Talib ce.
Na'am.
To kaga kenan Annabi yayi magana lokacin yana ban ɗaki yana wanka, ko ana kare shi yana wanka. So da haka malamai suka ce in ta kama a yi magana a iya yi, amma in ba haka ba asalin ban ɗaki shine a ji tsit, mutum sai ya gama abin da yake, kuma kada mutum ya dinga daɗewa a cikin ban ɗaki.
Na'am.
Da ka gama abin da kake ka fito, wani ya shiga ban ɗaki sai ya ranar da ya fito, sai ga kamar jin daɗi yake zauna ya ta tunani ya ta lissafe lissafe ya daɗe a ban ɗaki. To an fi so ka gaggauta abin da za ka yi ka fito.
Na'am.
Wani mutum ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin yana bawali, ya masa sallama bai mayan masa da sallama ba. Haka akwai hadisi Muhajir bin Qunfus wanda yake cewa ya ji wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare yana bawali, ya masa sallama bai mayan masa ba, har sai da ya alwala, sannan ya gaya masa ya ce ni ba na son na ambaci Allah in ba a cikin tsafta nake ko tsarki nake ba.
Na'am.
Wannan kaga ya nuna mana kenan wato an so mutum zai ambaci Allah ya zamo cikin tsafta da tsarki. Na tara, kada mutum ya yi bawali a cikin zaunannen ruwa. Ruwa irin wanda ake tarawa na zabuwa ko wanda ake tarawa na tafki wanda ake sha ko wanda ake amfani da shi ko wanda yake kusa da jama'a. Kada mutane su mai da shi wajen yin bawali.
Wanda baya wucewa.
Wanda baya wucewa baya tafiya. Kaga wannan bawalin zai dinga taruwa a gurin, wani mai ciwo ya zo ya tsatta, kaga za a iya samun matsala.
Na'am.
Saboda haka la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Kada ɗayan ku ya kuskura yayi bawali a cikin ruwa zaunanne wanda baya gudana sannan kuma ya wanka a ciki. Shine kada mutum ya wanka a cikin zaunannen ruwan da baya gudu, domin akwai ƙazanta da yawa. Ko da irin ruwa da ake tarawa wanda ake swimming pool, ai kaga shi akan yana gudana, saboda in ya dauda akan buɗe masa hanya ya fita a sake zuba sabo.
Sabo ba.
Saboda haka shi wannan ba zai ɗauki hukuncin wannan ba, don shi ana wanke gurin ana tsiyaye ruwan a ɗura sabo. Amma ruwa zaunanne irin wanda yake na tafki na kududdufi wanda yake zaunanne ba a wani amfani da shi, ba tace shi ake ko wankewa ba, to irin wanda bai kamata kenan a dinga yin wanka da shi ba. Ce la yaga tasil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub, musamman janaba ma kada mutum ya je wankan janaba a gurin.
Na'am.
Na 11, kada mutum ya dinga yin bawali a cikin baho ɗin da yake yin wanka. Baho, za ga ban ɗaki ana yin baho wanda mutum zai kunna ya cika shi da ruwa ya shiga ya ta findin findin. To kada mutum ya saki fitsari a cikin wannan ruwan sannan ya wanka da shi. Wannan shi ma ba tarbiyya ce mai kyau ba. Ina na 12, kada mutum lokacin da yake bawali ya dinga riƙe gabansa da hannun dama. Riƙe gaba da hannun dama ko kuma yin tsarki da hannun dama yana cikin abin da shari'a ta ja hankalinmu a kai, kamar yadda ya tabbata hadisin Abi Qatada yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku zai sha ruwa kada ya dinga yin numfashi a cikin ruwa, kuma idan ɗayan ku ya je ban ɗaki kada ya riƙe gabansa da hannun dama, mace ko namiji kada a yi tsinga yin tsarki da hannun dama. Sannan idan mutum zai goge, tunda yanzu da can ana magana akan kashin dabba ko kashi, yanzu ko ana magana akan toilet paper da tissue, zaka shi ake ajiyewa a ban ɗaki. To idan mutum ya gama bayan gida, kafin ya caɓa hannunsa akan kashin, to ya amfani da toilet paper ya goge, ya goge sau biyu sau uku, tabbatar ya goge bayan gidan, sannan kuma sai sa ruwa ya wanke, ƙarin wankewa kenan. To wannan shi ma ana so mutum ya kiyaye. Na 14, idan mutum zai amfani da toilet paper ko zai amfani da hoge ko waye, to an so ya yi sau uku, kamar yadda ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu mu fuskanci alƙibla in za mu bawali ko za mu bayan gida. Sannan ya hana mu mu yi tsarki da hannun dama ko mu yi tsarki da mafi ƙaranci da hoge uku, ko ya hana mu yin tsarki da kashin dabba ko da ƙashi. Haka hadisin na Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku zai je bawali ko zai je bayan gida, to ya tafi da hoge guda uku wanda zai yi tsarki da su. Shine muka ce yanzu irin tushu da toilet paper sai mutum ya zama ya sa su a jihu ko kuma a cikin banɗakin idan akwai ya amfani da shi.
Na'am.
Sannan kada mutum ya shigar da hannunsa cikin ruwa idan ya farka daga bacci.
In mutum ya farka daga bacci, ya fara wanke hannunsa kafin ya sa shi a cikin botiki ko a cikin roba, saboda bai san yaya hannunsa ya kwana ba. Idan ɗayanku ya farka daga bacci, kada ya tsoma hannunsa a cikin ruwa har sai ya wanke hannunsa sau uku, domin bai san a wane yanayi wato hannunsa ya kwana ba. Sannan ana so mutum ya aje sabulu a banɗaki. Bayan an gama bayan gida ko an gama bawali, an yi tsarki, a dinga wanke sabulu. Yanzu akwai abubuwa da yawa na tsafta da na tsarki wanda ake ajewa a banɗaki, waɗanda za su ƙara tsaftace hannun mutum da tsaftace shi da makamantansu.
Haka ne.
Sannan idan mutum ya amfani na 17, ya amfani da abin da zai yi ɗin, ya goge sau uku, ya ga bai gogu ba, to zai iya ƙarawa ya mai da shi biyar ko bakwai, domin dai a ƙara samun tsafta, kada mutum ya fito hannunsa yana wari, ya fara jika hannunsa da ruwa tukunna. Sannan ya amfani da sabulu ko ya amfani da ƙasa ko yashi ya ƙara goge hannunsa. Sannan idan mutum yana shakka ko yana kokwanto yana kama shi, wani zai shiga ban ɗaki ya fito sai dinga kokwanton wai ko fitsari ya ƙara ɗigowa. To irin wannan ne ya zo a hadisi cewa mutum ya ɗan dinga jiƙa, ya dinga yayyafa ruwa a jikin wandonsa, domin wannan ruwa ya dinga ɗauke masa hankali cewa ruwan da ya gani a jikinsa ba bawali ba ne, wanda ya zuba ne ɗazu. Saboda shaiɗan yakan yi wa mutum wasu wasi ta wannan hanyar. Sannan kada mutum ya dinga daɗewa a cikin banɗaki, in ya gama abin da yake dinga fitowa. Sannan kuma an fi so mutum in za su yi wanka, su yi wanka shi da iyalansa, ko kuma ba laifi mutum ya yi amfani da ragowar wanda mace ta yi amfani da su yi wanka shi da iyalinsa, amma ba a so ta yi wanka ta rage masa ko shi ya wanka ya rage mata ba. An fi so kowa ya yi amfani da ruwansa lokacin da zai wanka.
Na'am, to Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Masu sauraro, a wannan gabar zamu kwana cikin bayanin da malam yake mana ta yadda ya kamata rayuwar musulmi ta kasance dare da rana a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke zuwar muku daga sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo, tare da alƙawarin cewa in Allah ya so a shirinmu na gaba za mu ɗora, amma kafin sannan annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, a madadin kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan waɗanda suke bada gudunmawa domin samun nasarar shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من.